الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المتقين وإمام المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu ne da muke gabatarwa, karatun littafin nan na ƙarshen duniya, wato Nihayatul Alam, wallafar Dr. Muhammad Abdulrahman Al'arifi. Muna nan cikin karatun da ya shafi Mahadi, wanda shine bakin boda tsakanin alamomin tashin alkiyama ƙanana da manya. Muna gabatar da wannan karatu, ko kuma muna ci gaba da gabatar da wannan karatu a wannan masallaci na Fatimatu Zahara da ke nan Sardauna Estate a birnin Katsina. Mun zo inda a karatu na huɗu ne na Mahadi ko? Mun zo inda malam yake kawo waɗanda suka yi da'awar mahadiyantaka. Waɗanda suka yi da'awar mahadiyantaka. Mun ji na farko, saura na biyu. A nan ne ko shafi na 131. Na biyu, idda'a Abdullahi ibn Saba anna Ali ibn Abi Talib huwa al-mahdi al-muntazar wa za'ama annahu sayaudu ila ad-dunya. Wani mutum Abdullahi dan Saba ya yi da'awar cewa Aliyu ɗan Abi Talib shi ne mahadi da ake jira. Ya yi da'awar cewa Aliyu ɗan Abi Talib shi ne mahadi, kuma lallai mahadin, lallai shi Sayyidina Aliyu zai dawo duniya. Wato a ganin Abdullahi ɗan Saba, duk maganar da ake ta mahadi, mahadiyantaka, to Aliyu ɗan Abi Talib ne, kuma zai dawo. Abdullahi ɗan Saba babu shakka mutum ne wanda bai da yaban kirki a wajen mutanen kirki. Mutanen kirki ba sa masa yabo na kirki. Kusan shi ya kafa tushe na addinin Shi'a. Saboda haka babu mamaki dan ya yi wannan, domin fiye da haka ma ya jingina wa Sayyidina Aliyu, har cewa Allah ne ma da sauran abubuwa duk sun kasance ba boyayyen abu ba ne wannan. Kenan Sayyidina Aliyu yana cikin wanda wasu suka yi da'awar cewa shi mahadi ne, amma shi bai yarda da wannan ba. Duk abin da ya ji a lokacin da yake khalifanci na ƙarairayi da aka jingina masa, ya yi ƙoƙari ya yi hukunci. Balma a wajen hukuncin saboda fusata, har akwai hukuncin da ya wanda wasu ke ganin ya wuce gona da iri ta fuskar kashe mutum da wuta, wato ƙonawa, wanda kuma wannan ya sa wasu suka ƙara ma samun wani abu da za su ƙara lalacewa. Shi ne ake cewa falamma ra'aitul amra amran munkaran a ajastu nari wa da'autu ambara. Kai da na ga abin ya kai makura wajen abin ƙi, sai na sa aka hasa wuta, na hasa wuta ta ruru, na kira babban yaro na Ambar, na ce ai ta kamo duk wanda ya ce ni Allah ne ana jefa a cikin wuta. Su kuma ana kamo su ana sa a wuta saboda wannan shirka da kafircin nasu ya kai ko ina. Sai suka ce ba mun gaya maku ba, mun ce maku Allah ne, kuna cewa a'a. Ai la yu'azzibu bin nari illa rabbun nar, ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Manzo Allah da ya taba wasu ka bata masa rai, ya ce in kun same su fa ahriquhum, ku kona su da wuta. Allah ya ce wa manzo Allah a'a, laysa laka zalik, la yu'adhibu bin nari illa rabbun nar in sahha.
Ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Manzo Allah ya fasa. To shi sai na Aliyu gashi nan yana kona mu, ashe shine Allah. Suka ce ta tabbata, suka ƙara lalacewa, wal iyadu billah. To wanda ya wannan yau har wani abu ne mai wuya ya kuma yi da'awar mahadiyantaka ga Sayyidina Aliyu, ba abu ba ne mai wuya, ba abu ba ne mai wuya. Kuma duk wanda suke wannan yawanci ba wai ƙaunar Sayyidina Aliyu ba ne, dan ai ba su kai manzo Allah san Sayyidina Aliyu ba, ba su kai 'yan gidan Sayyidina Aliyu san shi ba, ba su kai sauran sahabban san shi ba. A'a, wani abu ne kake so ka yi, to amma kana neman ɗan masomi, ta ina za ka maƙale don ka maƙale tsiyarka. Shi ne aka maƙale wa Sayyidina Aliyu, aka yi ta yin wasu abubuwa. Allah ya shiryi masu rabon shiriwa daga cikin mabiyan waɗancan mutane. Na uku, idda al-Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi anna Muhammad ibn al-Hanafiyya al-mutawaffa am 81 هو المهدي المنتظر. ومحمد بن الحنفية هو محمد بن علي بن أبي طالب، وسمي ابن الحنفية نسبة إلى أمه خولة بنت جعفر التي هي من قبيلة بني حنيفة. مختار بن عبيد الله الثقفي yayi da'awar cewa Muhammadu bin al-Hanafiya, Muhammadu ɗan Hanafiya, wanda ya rasu hijira na shekara 81, wai shine mahadi wanda ake jira. Shi Muhammadu bin al-Hanafiya shine Muhammadu ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, ɗan Aliyu ɗan Ato. Ya kuma aka ce Ibn al-Hanafiya? An danganta shi ne zuwa ga mamarsa Khawla ‘yar Ja'far, wadda ita ‘yar ƙabilar Bani Hanifa ce. Sai ake cewa Muhammadu ɗan ɓangaren ƙabilar Bani Hanifa, saboda mamarsa ‘yaccen ɓangaren ce. Ɗa ne na Sayyidina Ali, kuma ya girma da wayansa da hankalinsa da komai, sun zauna tare da mahaifinsa da kuma su Hassan da Husaini, duk suna tare, duk sun girma sun zama samari. An ce Sayyidina Aliyu yana kausasa masa sosai. Kaga cikin 'ya'ya sai kaga wani kama an fi matsa masa ko nan da nan in ya motsa ce ina kaje, nan da nan kaza, kai baka da kaza, irin haka. Sannan kuma yana yawan aika shi a abu mai wahala. Har sai na Aliyu da ya zama khalifa yakan tura shi ya jagoranci kwamandancin wasu yaƙoƙa idan za a tafi. Har 'yan zuga suka zo suka same shi, sai suka ce, kai ya ba za ka yi wa babanka magana ba, me yasa yake bambanta ka da Hassan da Husaini? Sai ya riƙa tura ka wurin halaka, yana tura ka wurare na yaƙi na kaza, inda sai ce ba ku san zancen ba ne. Su Hassan da Husaini matsayin idanu ne a wajen Sayyidina Ali, ni kuma matsayin hannu ne a wajensa. Da me kuke kare idanku idan an kawo mai hari? Na? A kuma? Su ma ya tambaye su da me suka ce da hannu. Ya ce to wane ne ba ku so? Ba ku san hannun ne? To kana son hannun kake ka ɗaga shi ka kare idan an kawo farmaki a ido. Saboda haka su idanunsa ne, ni hannunsa ne, me kuke so? Ku duba wannan karatun cikin Suwarun min Hayatis Sahaba na Abdurrahman Ra'fatul Basha. Wannan shine Muhammadu bin al-Hanafiya, gwarzo ne, jarumi ne, sadauki ne sosai, kuma ɗaga Sayyidina Aliyu. To sai aka samu wai Muhtar bin Ubaid al-Thaqafi yana cewa wai shine mahadi. Kila ka ce me yasa bai ce Hassan ba, bai ce Husaini ba? Eh, me yasa? Na'am, saboda ai yana so ya amfani da suna ko a Cikin abin da aka faɗa na alamomin mahadi da siffofin shi, ai sunan shi kamar suna annabi Muhammad. Muhammad, ko ba haka ba? Ka ce Muhammad, to kila ka ce ai ba a ce bin Abdullahi ba. Zai ce to ai Abdullahi ne ba baban shi, ai Abdullahi ne, waye ba Abdullahi ba? Tunda tawili ake so kawai, ko ai Abdullahi ne kawai, kowa baban shi ai Abdullahi ne, bawan Allah ne. To amma me dalili? Kai ma ka san babu dalili, domin duka waɗannan da ake ta faɗa iddi'a'i ne, da awa ce, kuma ya tabbata ƙarya ce, ko ba haka ba? Akwai wanda bai tabbata ƙarya ba ne? Idan mahadi zai zo yau shekara 1000 da kaza, kuma mahadin nan ya zo wani mutum ne ɗaya biyu kawai ya ce shi ne mahadi, ya haɗa siffofin da manzo Allah ya faɗa na mahadi? Bai haɗa ba, ya zama wani malama ta ɓoye. Allah ya sauwaƙe. Na huɗu, firqatul kaisaniyya, wahum atba'u Kaisan maula Ali radiyallahu anhu, wa hiya firqatun shi'iyya i'taqadat bi imamiha Muhammad ibn al-Hanafiyya بأنه محيط بالعلوم كلها، ويجمعهم القول بأن الدين طاعة رجل، فحملهم ذلك على تأويل الأركان الشرعية على رجال فعطلوها، وزعموا أن عبد الله بن معاوية بن عبد الله بن جعفر بن أبي طالب الهاشمي القرشي هو المهدي. Akwai wasu kwashe-kwashe na Kaisaniya, ana ce masu Kaisaniya. Daga ina suka samu wannan sunan? Su ne mabiyan Kaisan. Shi Kaisan wani bawa ne ‘yantacce na Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu ya ‘yanta shi ya zama ɗa. Su wannan Kaisaniyan wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin Shi'a, wanda su daga cikin aƙidarsu Muhammadu bin al-Hanafiya shine imaminsu, shine jagoransu. Kuma suna da aƙida cewa shi Muhammadu bin al-Hanafiya babu abin da bai sani ba duniya da lahira, daga duniya har kiyama ya san komai. Kaga sun bashi matsayin Allah, shi Muhammad bin al-Hanafiya. Sannan abin da ke haɗa su da Shi'a ta ɓangaren addini shine cewa shi fa addinin nan gaba ɗaya bin mutum ne, ka samu wani da kake bi komai ka makala masa, dole ne wannan. Wannan ya kai su ga tawilin wasu rukunai na shari'a, wanda waɗannan rukunan sun yadda wasu mazaje da suka ɗauki siffofin Allah da annabi suka ba su, su ɓata masu wannan rukunan ba, har ya zama sun watsar da su kamar ba sa yi. To su a cikin riyawarsu, su kuma suka ce Abdullahi ɗan Mu'awiya ɗan Abdullahi ɗan Ja'afar ɗan Abi Talib, Hashimin dangi ba Ƙuraishen Balarabe, suka ce shi ne mahadi. Abdullah bin Mu'awiya bin Abdullah bin Ja'far bin Abi Talib, ba Hashimi ba Quraishi, wai shi ne mahadin nan wanda manzo Allah ya ce zai zo. Shi ma wannan ko a sunan ma kai kaji ya saba wa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da siffofin. To kuma nan kila ka ce to su kuma ya aka yaka tun da wuri ma an gane su. Ai ba lallai ba ne sun san hadisin da ya faɗi sunan mahadi sunan yanka, ba lallai ba ne sun san karatun. Zai ba sani ba suka je suka taban kaurar su, kuma asirin su ya tonu. Kamar yadda yanzu in jahili ya je taban kaurar shi, kai kana ganin sa tsirara, kai da ka san abin da bai sani ba. Da jahili bai da babban matsala kamar da bai san abin da malam ya sani ba. Dama shine babban matsalar jahili, bai san abin da malam ya sani ba. Duk abin da malam ya faɗa, to ai matsalar shine ai kwakwalwar shi ba ta da irin wannan abincin, ba lallai ta gane ina aka nufa. Ko ta gane sai dai ta gane ɗan hikin nan, saboda me? Saboda jahilci.
Saboda haka mai jahilci zai iya zuwa ya taban kaurarsa, shi bai san cewa ai an wuce nan ba. Yanzu wani ya zo mai wannan bankaura a tsirara muke ganin su, don mun riga mun san abin da manzo Allah ya faɗa na irin yadda siffofin mahadin suke. Haka ne ko ba haka ba? Na biyar, Muhammadu bin Abdullah bin Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib, kunyatuhu Dhun Nafs Zakiyya, tuwfiya am 145, وكان صواما قواما، وفي عصره فتن، وفي عصره فتن به بعض الناس وظنوا أنه المهدي، وكان له حركة وأتباع، وحاول تصحيح الأوضاع، فقاتله العباسيون الذين كانوا الحكام في عصره في جيش قوامه 10,000 مقاتل، وقضوا على حركته. وقد كان خروج ذي النفس الزكية على المنصور الخليفة العباسي، وكان قد انتشر الظلم والجور في عصره. Na biyar daga cikin wanda suka ce suka yi da'awar su mahadi ne ko aka yi masu da'awar, Muhammadu ɗan Abdullah. To shi wannan kunji a wajen suna yanzu qualified ko kuwa? Qualified. Muhammadu ne, babansa Abdullah, babansa kuma ɗan Hassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib. An gane? Ɗan Aliyu ɗan Abi Talib. Da an je wajen Sayyidina Aliyu, an je gidan manzo Allah ko ba je ba? To manzo Allah ya ce dama ɗan gidansa ne. Shi ma nan qualified ko not qualified? Qualified. Yana da alkunya da ake ce masa waizun nafsin zakiyya, mai tsarkakakkiyar rayuwa ko mai tsarkakakkiyar zuciya, ana masa wannan alkunya. To amma ya mutu tun hijira da shekara 145, ko kuma a ce an kashe shi ina shekara 145. To yaya, har yanzu qualified? Eh? Disqualified. Saboda ya zo har ya mutu ba mu ga kuma Annabi Isa ya zo ba, kuma za su haɗu, ko ba haka ba ne? An gano na ƙarya ne a shi. Wannan kada ya shiga gano na ƙarya ne. Hijira na shekara 145 ya mutu. Bai mutum ne mai yawan azumi, ga yawan tsayuwar dare, kuma a zamaninsa an fitini wasu mutane da shi. Akwai mutanen da suke zama fitina ga mutane, shi yasa daga cikinsu kusan wanda aka fi samu na farko da ya zama fitina ga mutane shine wa? Abdullah ibn Zubair. Manzo Allah ya ce wailul laka linnas wa wailul laka minan nas, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace manzo Allah ya ce wa Abdullahi dan Zubair. Waye Zubair? Mai auren yayar Ummuna Aisha, Asma'u kenan. Yana shi ke auren Asma iya Sayyidina Abubakar. Manzo Allah ya ce masa ka bani da mutane, mutane a kai ɗanta, ba wai mai aurenta, ɗanta Az-Zubair shi ke aure da ita, shi kuma ɗanta ne shi Abdullah. Yana kuma da gani Mus'ab ibn Zubair. Allah ya ce kai ka bani da mutane, mutane sun bani da kai. Kuma haka abin ya kasance, ya bani da mutane, mutane suka bani da shi. Shi ma yana da yawan azumi, yana da yawan sawwamun qawwam. Da yanayin shugabanci abu ya rikice, khalifanci ya zama yadda ya zama, sai ya ce shi khalifa ne a Makka da Madina da wani ɓangare na Iraki. To kaga ya zama fitina ga mutane. Gyaruwarsa da nagartarsa baka isa baka ce ba za ka bi shi ba, sai ya zama kamar ma baka bin Allah in baka bi shi. Shi kuma a ɓangaren shugabanci he is not qualified a yadda wasu suke faɗa masu masana tarihi, kuma kamar 'yan nuna ta nuna abubuwan da suka kasance. To sai ya zama aka yi ta faɗa har ya zama ta dalilinsa an jefa wa Ka'aba majaujawa. A da majaujawa suke cewa wanda ake sa dutse da wuta Sai a jefa kamar bom ɗin da kenan. Saboda ya je can yana ta sallah, ya ƙi ya bar wurin, kuma shi kuma Hajjaji sun zo su yaƙe shi. Suka ta jira, suka ta jira, suka gaji. Har Hajjaj, wanda alaihi min Allah ma yastahiq, ya zama cewa ya jefa wa Ka'aba majaujawa. To kaga akwai mutanen da suke zama abin nan fitina ga mutane. To shi wannan sai aka ce mutane sun fitini da shi, sun fitini da shi, ko ba haka? Yana daga cikin fitina, zama fitina ga mutane, ya zama sanka a wajen mutane ya mamaye zukatansu fiye da yadda ya kamata. To ka zama fitina a kansu, domin za ka raba wasu da addininsu, ka raba wasu da iyalinsu, ka raba wasu da jin daɗinsu, ka raba wasu da hankalinsu da hayyacinsu. Wannan dole ne. Ka'ida shine ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma. Duk wanda zaka so ka so shi sannu sannu, zai iya zama makiyinka wata ran, ka ba hankali. Duk wanda zaka ki ka ƙi shi sannu sannu, ka ɗan aje wani abu, zai iya yiwa wata ran ya zama kuma masoyinka. To me ka ɗan rage a lokacin da zaka ɗan samu ka ɗan yi borin kunya? Kar a kura maneji, ko me yawa yakan ɓaci, ko ba haka ba? So ita ƙauna in ta yawa, in dai ba ta Allah da annabi ba ce, to tana kawar da hankali. Amma ita ta Allah da annabi tana da saiti, saboda magana Allah da ta annabin su za su yi maka saiti a wajen ƙaunar tasu. Saboda haka yana cikin fitina ya zama cewa mutum ya zama ƙaunarsa ta wa mutane yawa. To in ya zama haka, shi fitina a kansu, sannan kuma su ma sun zama fitina a kansu, saboda za su kai shi su baro, lalle za su kai shi su baro, ko kuma shi ya kai su ya baro. Na'am, kai kuma sai ka bayyana waye bai gano wata fitinar ba. Ai kowa ya gano akwai wata fitinar mu ma a cikin mu. Mu ma Najeriya muna da wata fitinar da muka kasa gane kanta, ko ba haka ba? Idan wasu ma hauka sun yi akan wannan fitinar, eh, wasu sun mutu. Wani ma da ya tashi wata haukar a lokacin, ba tashi ya ba, daga Sokoto ne zuwa Abuja ƙasa ko? Eh, Lagos. Lagos ko? Eh, zuwa Lagos ƙasa. Daga ina ne ma? Kawai shi duk ta yi faci. Fashi. Kaga san ya wuce gona da iri, don haka ba saiti. Inda saiti, wa zai saka kai wannan? Wa zai saka kai wannan? Eh? Ya samu kuɗi, gara shi ya ɗan ci riba. To kai ka ci riba? Allah ya sauke. Kuma idan ta kai ga irin haka, kai kuma sai Allah ya jarabce ka. Ba duka aka zama haka ba, amma mafi yawanci dai ƙaunar ta wuce gona da iri. Saboda haka sai Allah ya saukar da jarabawa. To gashi nan. Ai mana, me ma ba a ba da ba. Ai shi ne ce maka an wuce dai gona da iri, to kuma sai Allah ya kawo jarabawa. Ga ta kuma ana ciki. Eh? Ana jin kiɗi a sama. Haka aka ce ko? Ka san kiɗi a sama, wai an ce wai Bahaushe da ya zai ce ana jin kiɗi a sama. Ko mun iya rawarka, in ka ji kiɗi a sama kana so kai rawa, kana jin tsoro. Don kaga kenan dai ba zaman lafiya. Shi kiɗin dai kana ɗan jin daɗi, amma anya kakka taka ka tako ma kanka. Can wani aljani ya ce ka taka min jariri, su ke kiɗin kila. Allah ya raba mu da kiɗi a sama, a ƙasa ba, a ƙasa ba. Na? Ana jin banjo. To, duk dai abubuwa ai an kama, an fara gano. Wai, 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 aka ce an ji uwar bari ne, sai ai ta kamo ya za a yi, ya za a yi. Sai a gano yadda ake ciki. Eh, Allah ya sawwaƙe. Allah ya sawwaƙe. Mu dai muna fatan Allah ya sa, Allah ya sa wannan ƙarin fetur da ake cewa za a yi, Allah ya sa kar ya tabbata. Ya sa kar ya tabbata, 5,000 ɗin mun yafi. Gaskiya.
5,000 ɗin mun yafe. In kuma zai yiwu mai son 5,000 a bashi a ƙara mai fetur, mu kuma a banmu mai tashan fetur haka. Fetur ɗin nan shine jigon rayuwar mutane. Ko masu motoci na haya, masu motoci na haya idan suka ƙara kuɗi, ai mai suke sha, ba su da laifi. Kai ba wannan ba, mai yalo ma in ya ƙara kuɗi za a ce me ya haɗa shi da fetur, amma shi ba zai je gaida dangi ƙauye ba. Ko yanzu duk in zai je gaida dangi a ƙasa zai je. Na? Ai ƙila sawowa kawai yake. A'a, shi dai yanzu ai lissafi mai sauƙi dai zai je ya gaida siya dukko ya gwalgwal ya wane ne a ƙauye. Mota zai hau, mota an ƙara kuɗi. Idan ya zama yadda ake tunani yanzu, watakila ni za ni ƙauyenmu yanzu kuɗin mota 1,000 zuwa garinmu, ƙila yanzu ƙila ya zama 2,000, ko ba haka ba? To in ya zama 2,000, ɗan abin da nake saidawa ni ma in na ƙara don kada in kasa zuwa ziyara, kuma sai ku ga laifina. To me yake nan ba zai ƙaru ba? Komai zai ƙaru. Kuma in ya ƙaru, in aka baka yar 5,000 ka tashi ka je ganin dangi kai tsaraba, to shi kenan kaka ƙara zuwa kuma ganin dangi? Ko kowa in ya kashe 5,000 ɗin sai a rage? Je kama za ta wajen kowan, ka kaddara ma za ta wajen kowan, duk da mun san Najeriya ha babba ha ƙarami. Ƙila za a iya ba wani nan namu duka nan, shi kuma yayi baba kere zai iya yiwa su can kaga ba ruwansa, sun fita sun bashi na masallacin Fatima ta Zahara, shi kuma ƙila ba ma kowa ya sani ba. To zai iya yiwa kaga su a wajensu an baka ko, to ka daddara a badan kuma kowa abin ya je hannun shi, kowa 5,000 ta zo hannun shi. Ni dai dangin babana suna wani gari da ake ce ma Girkau. Girkau can cikin ƙasar Sokoto, local government ɗin Kebbi. Na tabbata 5,000 in na tashi farko dai sai dai in aje motata, ba maganan mai bace, ko ba haka ba? Kuma na tabbata 5,000 ba za ta kai ni ta maido ni ba. Na? To ka gani? To je ka ta kai ni ta dawo da ni. To shikenan in na je na dawo, to ka in ƙara ziyarar su yanzu kuma sai an sauke kuɗin mai, sai an rage. O duk wata ne za a ba da? Haka aka ce? A tsawon wata 3. Nawa? Wata 6 za a ba da 5,000 5,000 tsawon wata 6. To kaga ma sai masu haka. Gaskiya dai, gaskiya mu dai muna kira Allah ya sa kuma kiran mu ya isa inda za su isar da inda zai amfani. Gaskiya ba cewa muka yi ƙasashe ba sa ƙara man kuɗin man fetur. Da yawa in suka tashi buga misali sai a ce ai Najeriya tana cikin ƙasar da ke da lowest price a man fetur. Mun yadda haka ne, kuma ni ma a yawona na ƙasashe haka ne. Yawancin ƙasashe za ka ga suna da tsadar man fetur. To amma kuma sauran abubuwan fa, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, amsa buƙatunsu kuma wanda hukuma ce ke da alhakin amsawa fa. Amsa buƙatu na yau da kullum ga su nan birjek, su abin da ya shafi ruwan sha ne, tafiyar ka je ka dawo lafiya, an san tsaro hannun Allah yake, kana iya haɗari ma ka mutu, amma dai ya zama baka fargaban wani hakanan kawai ya zo saboda bai tsoron jami'an tsaro, bai fargaba, ya zo kawai ya gama da rayuwarka. Sannan hanyar baka tunanin saboda lalacewarta ne za ka yi haɗari. Sauran ƙasashen a haka suke, duk baka tunanin wannan, saboda waɗancan kuɗin ko tallafin da aka cire ga abubuwan da aka yi. Tintintini Rarara kaɗai mai ta yi a PTF.
Rara kaɗai sai da ta kara da ƙasar nan da aiki. Wannan rara ce, ɗan ɗigo ne, har hoto ake maka, ɗigo ne ba. Wannan ɗan ɗigo ne aka ɗan ɗiga. To ina inda bututun shi kuma ake zarawa da yawa? Duk da shi wannan ɗigo ne. Ina crude oil ɗin? Duk abubuwan an daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa ko? To kaga babu ko shakka mutumin da za ka ce, mutumin da yana da miliyan 1 ɗinka a wajensa, ya ce zai maka hidima da ita, kuma bai yi ba, kai baka gani a ƙasa ba. Amma sai ya ce cikin naira dubun nan taka, ka kawo ₦100 a haɗa da wancan ta miliyan ɗin, ai yanzu aiki za a yi. Kuma miliyan ɗin na wajen shi, kuma wai sai ka kawo 100 sannan za ta tada miliyan, za ta yi miliyan allura sai ta yi aiki. Ai kaga abun a fara kashe miliyan ɗin ka kai, a kashe 500,000, rabin miliyan ɗin a ƙasa ka gani gashi. To daga nan sai a ce to yanzu sauran abin da ya rage 600,000 yake, kawo 100,000 a ƙara da. Ya kama domin abin da ake yi a Najeriya kowa ya sani tun tuntuni ba maganar rabin arzikin ƙasa ba ne. Rabin ma in an ce ana yin yadda ya kamata, da yanzu kowa ya manta da a sace rabin. Sauran rabin ya yadda a sace. Rabi wannan ana yi. Gaskiya dole sai an duba shugabanni. Muna muku fatan alkhairi. Amma sai an duba. Abu na uku, kowane aiki yana da lokacin da ya kamata a yi shi. Kowa ya san yadda tsadar abinci take a yanzu. Yunwa ta damu mutane ko ba haka ba? Sannan kowa ya san yadda harkar tsaro abin ya damu mutane. To ba a daidai irin lokacin ba ne kuma za a ƙara matse su kuma su iya gane karatun. Karatun ba zai gane ba. Da Allah a musulunci ba ana ɗauke haddi ba in tsananin yunwa ya yawa? Sayyidina Umar an kawo waɗanda aka kama sun yi sata a lokacin tsananin yunwa. Ya ce wallahi ba a yin haddin. Duk alƙalai ya ce ka a yanke wa kowa hannu yanzu dan an yi sata. Duk wanda ya sata a tsaya tukun, za a iya wani hukunci amma ka a yanke hannu saboda me? Saboda ana yunwa. Ana yunwa. Ya ka kar a yanke hannu. To haka al'amarin yake. Haka al'amarin. Wasu ƙasashen kam tunda suna lafiya, abincinsu lafiya, zamansu lafiya, menene ba matsala ba ne. Yanzu ƙasar Malaysia inda na je PhD ɗina, duk sati 2 sai an yi review ɗin kuɗin mai a ƙasar Malaysia. Amma ba su damu ba, saboda me? Abu ne ake yi da gaskiya, kuma in ta kama aka ƙara, ba wani ya ƙara cikin nashi aljihun ba, wani ne zai amfana da wannan ba. Sannan kuma za su gani a ƙas. Za su gani a ƙas. Yau hanya in aka zo aka ce maka za a yi ta a Malaysia, wallahi za ka sha mamaki. Cikin wata ɗaya hanya kuma wadda dual, amma sai ka zo cikin wata ɗaya kawai sai ka ga an buɗe ana testing. Duka wata ɗaya da rufewa an ce za a yi hanya, amma an buɗe ana testing. Dama su duk in aka yi hanya sai an yi testing ɗinta. Za a rubuta ga nan testing ake na tsawon kwana kaza. Ko ba ta yi komai ba kuma in kwanakin nan suka kuma za a rufe a duba me ya kamata a yi yadda za a hau lafiya. To amma kai kana iya samun hanya tun fes tenuwa har ai tazarci, hanya ta ƙasa gaba ɗaya. Amma kai ta biyo ta, kai ta biyo ta, kai ta biyo ta. Har yanzu dai. Eh? Shi ne ai. To kaga akwai buƙatar in an samu wannan to sai a yi wannan. Ba cewa muka yi duka ko akwai, ba mu san meye dalilansu ba, kila suna da dalilai na waɗancan, amma mu dai roƙon da muke to nan kuma sai a bari a sara, a bari a ɗan abin nan, a daure, a daure a ɗan samu sa'ida, a ɗan samu a ɗan sarara tukuna. Idan aka samu aka ɗan sarara to sai ya zama cewa abin an ɗan ji shi da ɗan sauƙi-sauƙi. Allah ya samu dace. To wannan dai abin da ya ja mu wannan shine wannan bawan Allah Muhammad bin Abdullah da aka ce an fitini mutanen zamaninsa da shi. Ka ce mu ma akwai wata fitina. Ya Allah kai mana sauƙinta.
Cikin fitina har ma suka yi tsammanin shi ne mahadi. Kuma yana da wani tsari, yana da mabiya, wato yana da tafiyarsa, yana so ya yi gyara ne, yana so lallai sai an yi gyara, shi ma gyara yake so, Muhammadu bin Abdullah. To amma gyaran yake so, amma ba shi ne shugaba ba na mulki wanda ke tafiyar da al'amuran musulmi a lokacin. To kaga ya taro maci, ka tara mutane ka ce kai dole sai an gyara ƙasa, kai dole sai an yi kaza, sai an yi kaza. Kaga shugabanni ba za su baka ba. Dalili kenan ya zama waɗanda ke mulki a lokacin Abbasiyun kenan, sai ya zama waɗanda su ne masu mulki a lokacin sun gama da daular Banu Umayya ba da daɗewa ba, lokacin khalifan su na biyu ne ya hau. Khalifa na biyu, wanda na ɗayan kuma dama ba daɗewa ya ba. As-Saffah bai daɗe ba yana khalifanci ya rasu. Ina jin ko ya shekara ko 4 ko wani abu makamancin haka. To daga nan sai Abu Ja'far al-Mansur ya kama shi. Abu Ja'far al-Mansur an sha wuyarsa. To a kansa a lokacin sa ne wannan abu ya faru. An sha wuyarsa ƙwarai. Ya daga cikin kuma abin da ya sa aka sha wuyarsa, wato wani lokaci malami idan ya yi mulki to an fi shan wuya, saboda shi yana kallon mutane to su ya ba su gane kaza ba. So da shi malami abin da ya sani yana tunanin ya kamata kuma ku sani, ko ba haka ba? Kuma wani lokaci ana buƙatar mai mulki ya zama akwai wasu waɗanda ya dogara da su, akwai ɓangaren da ba sai shi ya yi wahala ya je ya yi ijtihadi ba, su in sun je sun yi ko sun bashi ba daidai ba shi bai da laifi, a wuce gurin kawai a tafi wani abu. Amma shi aka jira sai ya je ya yi research, to fa duk abin da ya hango fa, to fa shi kenan an sha wahalarsa. A cikin khalifofi shi aka abin nan malami ne, irin malami kuma sosai. An ce yana da ƙwazo, hada ƙwazon shirya waƙa ta larabci, waƙe, waƙe ba wai na kiɗa ko abu na? Eh, a shi'ar wal arabi. Eh, wannan ya sanya da yake a lokacin saboda suna yin wasu abubuwa da ke ƙara wa mutane ƙwazo wajen neman ilimi. To daga ciki akwai duk wanda ya yi wani waƙe wanda ba kwafowa ya ba, shi ya ƙera shi, akan ba shi kuɗi kuma da zinari. To khalifan da ya gabace shi yakan ba da wannan shi ma. To ya zo shi kuma yana so ya janye wannan, saboda ya tabo manyan capitals ayyuka, yana so ya mammatsa shi ma yadda za a yi duk wani subsidy ya cire shi, saboda ya samu a samu dai a gaggama aiki tunda dai abu ya taho ƙarshe. A lokacin shi ya ɗauko ginin garin Bagadaza. Bagadaza da kake ji dajin Allah ne aka yanka aka gina shi. Ya ɗauko ginin garin a lokacin ya ta kalar da abin da zai kai can. Daga cikin kalace-kalacen da ya ma akwai, ka duba cikin tarihi, Abu Hanifa, babban malami. Wata ran Abu Ja'far ya nemo shi yana so ya bashi chief judge na daular musulunci. To tun da aka kira shi ya ɗan ji kishin kishin. Saboda haka shi ma kuma khalifa yana tsoron in ya zo ba zai karɓa ba. Yana zuwa sai aka yi mai tarkon da zai fara jin kunya. Wai in aka baka kunya to duk abin da aka gitto kaga sai kai ma ka ji kunya sai ka karɓa. Yana zuwa Abu Ja'far sai haka ya atishawa. Ta gaske ce ko ba ta gaske ba uku. Fadawa aka yi maza, yarhamukallah, yarhamukallah. Shi kuma bai ce alhamdulillah. Ga kuma malam an kira shi Abu Hanifa. Sai malam, me ya hana ka ce mun abin nan yarhamukallah? Me ya hana ka ce mun yarhamukallah? Sai ce ban ji ka gode ma Allah ba. Ya ce ka sani ko na gode mai a zuci? Sai ce ranka ya daɗe, ka sani ko na ce maka yarhamukallah a zuci? Yanzu ya ji kunya ko bai ji ba? Bai ji kunya ba. Ai shi aka so, malam aka so a ba kunya, ko ba gane karatun ba? Yasa yana zuwa ranka ya daɗe sai ya ce shafa. Fadawa yana mutum ya ce malam, ya aka ce baka ce wani yarhamukallah ba? Sunna ba ne, manzo Allah ce wanda ya ci shawa kaza kaza. Sai kai da wanda ka gode ma Allah. Sai ka sani ko na gode a zuci?
Ce ranka ya daɗe, ka sani ko na ce maka ramaka Allah a zuci. One one. Ya sa yanzu shugabanni malamai su yi hankali. Wani shugaban kawai zai naɗa wa malami tarko. Kawai ana jira ko a dai ba shi kunya tukun. Sai a ɗana mai tarko ɗaya dan aje a yi ta cewa ga irin malaman nan. Ko suna wani kaza kaza nan mun kai kaza kaza kaza. Ya dawo. Allah ya sauke. To muhallin shahid, Abu Ja'far ya ce masa alƙalanci zan baka, shugaban alƙalai gaba ɗaya na daular musulunci. Ya ce ina gama ka da Allah, dan girman Allah shugaba kamar haƙuri kai ba zan yi ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda ba na tunanin in ka bani ka ƙyale ni in yi abin da ya daidai da kai. Ya ce zan ƙyale ka. Ya ce ai baka ƙyale da baya ba. Wa'inda da ka naɗa ka ba su baka ƙyale su ba. An riƙa tsoma baki, an riƙa alfarma, an riƙa kaza, an riƙa kusaci wani, ku ƙyale wani. An riƙa sa a yi a faifin dole a ce a maido shari'a wajen oga. An ya ce baka ƙyale na baya ba, ya za ka ƙyale ni? Ya ce na ce maka zan ƙyale ka, ƙaryata Amirul Mu'minin za ka yi? Ni na ce zan ƙyale ka. Ya ce ban ƙaryata ka ba, amma na san halittar ka tana nan halittar ka, baka ƙyale na baya ba, ba za ka ƙyale ni ba, don haka ba zan yi ba. Nan da nan sai ya shawara da fadawa, ya zan yi da malamin nan in bai yi ba ya ban kunya. Kaza kaza kaza. Sai shawara ta ba da cewa Bagadada da ake ginawa a mai da a kai shi can wajen lebarori, a korai daga cikin gari, ya koma daji shi da lebarori. Aka yi koma can malam tare da lebarori, babban malami yana yi amma koma tare da lebarori can yake zaune. To da haka ya daɗe ba ƙarin ilimi, ba littafan karanta, ba kaza, can sai dai ta ba da fatawa, kuma shekaru aka yi ana gina garin Bagadaza. Kaga yana cikin wahalar da aka sha ta Abu Ja'far. To irin wannan kuma sai wani ya fito sai ya haɗa gan na mutane ya ce zai gyara ƙasa, kuma sai a ƙyale shi. Kaga ba zai ƙyale shi ba ko irin wanda har yayi haka bai ƙyale ma wasu malamai ba, kaga ba zai ƙyale wannan ba. To kuma cikin irin abin da ya wancan na ɗauko muku, yana so ya katse abin nan ɗin subsidy ɗin mawaƙa da ake bayarwa na tallafin ilimi. Irin haka sai ya fito da wata dabara da ake cewa duk wanda ya zo da waƙen shi ya je ya shirya abinsa ya ɓata dare, to shi Abu Ja'far sai ya ce ai mun san wannan, saboda yana da ƙwaƙwalwa wadda da ya ji abu sai ya haddace. Har waƙen za ka yi waƙe shafuffuka kana yi so ɗaya ka gama, ya ce wannan ai mun san shi, kawai sai maimaita. In ya maimaita sai ya ce to ba ni kaɗai ba, tunda shaida ba mutum ɗaya ake so ba. Sai ce ai ba ni kaɗai ba, eh ai akwai yaro ma wanda yara ma sun ji ana yi da mata, kawai sai ai wani yaro yana bayan labule magana ce ku kira wani cikin gida, ashe yana bayan labule. Shi kuma wannan yaron kwazo gare, in ya ji abu sau biyu ya haddace. Yanzu da mai waƙen yayi kaga ya ji ɗaya, da shi oga ya ji nawa, sai a kira yaro kawai sai ya maimaita. Ya ce ai ba wannan ba kaɗai, mata ma a cikin gida sun sani. Akwai wata ita kuma baiwa ce, ita ma tana bayan labule, ita kuma yanzu ta ji suna so uku, ita kuma in ta ji so uku ta haddace, sai a kira ta kawai sai ta zo ta. To sai aka samu wani gwarzo na musamman da ake ce ma al-Asma'i. Kawai shi kenan sai ya je, to sananne ne mai ƙwazon gaske. To ya san cewa idan ya zo aka gane shi ne, to za a canza wata dabara. Ana ganin alamun waccan dabara ake, amma ba tabbas. Masu waƙe gaba ɗaya arzikinsu ya yanke saboda wannan dabarar da oga ya fito da ita. Duk suna jin kiɗi a sama. Kawai wannan mutumin sai ya ga, sai ya tsaya ya yi nazari, ya ce wai me ke sa mutum ya saurin haddace abu, me ke hana mutum kuma ya saurin haddace abu? Sai ya gano kamanceceniya na wata magana ya zama tana kusa da wata, tana sa mutum ya kasa haddace. Yanzu shi yasa a Hausa in aka zo aka kawo maka tun da taɓa take bata taɓa taɓa taɓo ba, sai da menene? Ka gani da sauran irin wannan da kuma menene shi ma sai me? Ina wanda suka ce su ne Hausa?
Yawa, to sai me? Irin maganganun nan. Na? Yawa, kaji wani irin wannan abubuwan wanda kalmomin sun zama iri ɗaya, sai ya zama ba su da saurin haddacewa. Sannan kuma akwai abin da ke hana ka saurin haddace abu, shine wani in ana karanta abu slowly to zai fi haddacewa, wani in ana sauri zai fi haddacewa. To da wuya ka samu mutumin da in an haɗa biyu kuma shi ba matsala, ko kai saurin ko kai slow din duk zai haddace. Da wuya ka samu mutumin da yake haka, ƙwaƙwalwa ko dai wancan ko wannan. To sai je sai ya haɗa wake da irin wannan abubuwan da ke hana saurin hadda. Shine sai ya zo sai ya sha amawali ya rufe fuska, don in an gano shi ne za a canza dabara. Shi kenan sai ya zo ya ce ya hau wani ɗan dukushin abin nan jakin shi, ya ce daga ƙauye yake kaza kaza kaza, ya shirya waƙe, shi ma ya zo gasa. Ce to ka san sharaɗin gasar nan ko? Idan akwai wanda ya santa to ba taka bace, ba kai kai ba, ko ba za a baka komai ba. Kuma mun magani da wannan rashin kunya, ana zuwa ana ɗauko kayan mutane ana cewa wai kun kera mawaƙan nan kaza kaza kaza. Ya ce ba komai zai jarraba. Kenan yau to abin da ya tsara sautu safirul bulbuli, wata waƙe ce sunan ta kenan. Ya kozo ya fara a hankali, sannan ya katse da sauri. Kuma waƙen farkon shi iri ɗaya da ƙarshen shi saboda kamanceceniya. Sai wai fara sautu safirul bulbuli hayyaja qalbi sabili alma'u wa zaharu ma'an ma'a zahari lahazin nuqali wa anta ya sayyidani wa sayyidi wa maulali fakam fakam tayammuli huzayyulun uqayqali fa hadhihi qasidati nazamtuha. Sai ya rage da sauri. Da ya je ƙarshe kuma ya ce fa hadhihi qasidati nazamtuha kaza kaza aqulu fi matla'iha sautu safirul bulbuli. An koma farko. In aka je yin karatun adabi ne sai a tsaya yi ta fulla fulla adabin larabci. Haka ya zo haka a cikin waƙen kuma kamar yana siffanta abin da suke zargin yana faruwa, sai sarki ya raba hankali. Wato yana cikin kuma abin da ke hana ka ka kaza akan hadda, ka ji ana baka baƙon karatu kuma kamar da kai ake. To yanzu tunani kwakwalwarka ta rabu biyu. Channel yana so ya hadda, wani channel din yana so ya gano ko dai asiri ake so a tona. To ai waƙen duk shagube ne. Eh, kukan tsuntsu bulbuli ya tado kishin mai kishi da ruwa ga ta yana tsammanin ruwa kaza, yana so ya sha amma abu ya buwaya kaza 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 kaza. Har ya zo yana magana wal huɗu ma la taraban min fi'li hadha ar-rajuli fa walwalat wa walwalat wali wali ya waylani fa qultu la tuwalwili wa bayyin al-lu'lu'a qala lahu hina kaza in hal wajib bin nuqali wa fityatun saqawnani qahwatan kal asalai lakinnani shamamtuha. Labari yake bayarwa wai har ma akwai wata 'yar budurwa sai ta juya a guje ta ce ban taɓa jin wannan ba, ban taɓa jin wannan ba. Ka ji ya guje. Ki gani? Malam araba min fi'li hadha ar-rajul, aikin wannan mutumin ya rikita ta, ta juya a firgice. Fa walwalat wa walwal, ta juya baya ta yamutse. Qala lahu hina kaza idhab wajid bin nuqal. A lokacin ta ce masa da ta ji haka ta ce a'a to kai kai mana. Kuma haka aka yi da ya gama. Ya zo yana ya fara dan ya riga ya alkawarin duk wanda ya za a auna abin da ya rubuta a bashi zinari nauyin abu. Tana gamawa sai ya fara in wa in sautu sabirul, sai ya gwada saboda ya yarda da kwakwalwar shi. Ya dan fara ne sai ya cije. Ya ce yaro ya ce ban taɓa jin wannan. Ina a kira jariyar nan ko ta taɓa ji, ce ɗauke daɗe sai dai ku yi tukuna. To, ka gani ya shi ne. Ka gani? Dole aka ce to kai ba kawai a ina ka rubuta wannan? Ya ce wallahi wani allon gado ne na ƙarfe, baƙin ƙarfe na rubuta a jiki. Kaga baƙin ƙarfe ai yayi nauyi. Allon gado na baƙin ƙarfe a jiki na rubuta. Kuma an yi alƙawarin duk abin da ka rubuta shi za a auna. Aka je aka ɗauko, kafin a ɗauko Sai da aka je aka ɗauko tukuna kai allon ƙarfe, bakin ƙarfe, aka auna nauyin zinarin, sai gashi yana neman ya ramar da baitul mali. CBN ɗin tana neman da girgiza. Zinari nauyin bakin ƙarfe. Kai, sai da aka bashi abin da ya ce, kai ka cire wannan takunkuma mu ga kowaye. Ya ce sai an mun alkawari ba za a rage mun komai ba cikin haƙƙi na da ko an gani. Ce shi ke na maka alkawari, yana buɗe ya ce kai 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 ne malam. Ya ce to ranka ya daɗe, gaba ɗaya malamai suna jin kiɗi a sama. Saboda haka an yanke arzikin mutane. Saboda haka yau za mu je a rarraba kowa ɗan samu. Sannan shi ma da kai zai yi da wannan lokacin da asiri ya ɗan koyi. Wannan shi ne Abu Ja'far Mansur. Shi kaga irin wannan yanayin da yake, mutumin da yake haka shi zai yadda wani ya zo ya tara wasu mutane wai ana son gyara a ɗan yin ƙauna abu can da can ba tare da sanin hukuma? Ai kun ga ba zai yadda ba ko? To saboda haka sai ya yaƙe shi, sai ya yaƙe shi. Runduna wajen sojoji 10,000 aka aika suka yaƙe shi, shi wannan da ake da'awan mahadin ne. Suka gama da duk wani abin nan nasa, duk wani motsi nashi. Shi wannan Zinnafsu Zakiya din, lokacin abin da ya sa ya fito kai tsaye ya ce sai an yi gyara, ya ce kaza, ya ce kaza. A lokacin ya fito ma shi wannan Abu Ja'far al-Mansur din al-Abbasi, wanda ya zama a lokacin zalunci ya yaɗu da fin ƙarfi a zamanin, kuma daula ce wadda sun zo sun kafu sun kauda daular Bani Umayya, to su kuma su ma sai abin ya zo ya zama aka yi ta abin nan. Allah ya sauwaƙe. Abubuwa dai sun kasance a irin waɗannan lokutan. Kuma shi Abu Ja'far Mansur ya yi dogon, ya yi shekaru yana mulki, ina ga sun kusa wajen 20. Wa man madda'a al-mahadiyya, na shida daga cikin wanda ya yi da'awar shi mahadi ne, Ubaidullah bin Maimun al-Qaddah, tuwfiya sana 325 wa 25, kana jadduhu yahudiyan wa huwa ra'sul qaramita alladhina qattalu al-muslimina wa saraqu al-hajar al-aswada am 317, wa hum ashaddu kufran min al-yahudi wan nasara. Ya daga cikin wanda ya da'awar shi mahadi ne Ubaidullah dan Maimun al-Qaddah. Ya rasu hijira na da shekara 325. Kakan shi ba Yahudi ne, kuma shi ne ogan Ƙaramitawa. Su waye Ƙaramitawa? Su ma wani ɓangare ne na Shi'a. Sun kakkashe musulmi ba ji ba gani, har suka sace Hajarul Aswad daga jikin ɗakin Ka'aba, suka ɓalle shi a shekara ta 317. Kai, Ƙaramitawa sun fi Yahudawa da Kiristoci kafirci. Dutsen Hajarul Aswad suka ɓalle, suka yi da shi Iran wajen Karbala, kai shi can ƙasa mai tsarki. Nan ba tsarki. Allah ya sawwaka. صار لأبنائه صولة وجولة وحكم، وسيطروا على مصر والحجاز والشام، انتسبوا إلى آل البيت كذبا وزورا، فزعموا أنهم من نسل فاطمة رضي الله عنها، لذا سموا أيضا بالفاطميين. ‘Ya'yansa shi wannan Ubaidullah ɗin suna da kai kawo a cikin mulki, sun yi kai kawo da kara kaina a mulki, sun yi mulki, sun mamaye ƙasar Misra da yankin Hijaz, yankin Laraba, da Sham, su Suriya, duk sun mamaye nan sai da ya zama ƙarƙashin su yake, su suke mulki. Suka ƙirƙiri nasaba ta ƙarya, suka jingina kansu zuwa ga cewa su Ahlul Baiti ne, 'yan gidan manzon Allah. Ƙarya da zuƙi ta mallam. Suka riya su ma tsatsan Fatima ne, Allah ya ƙara mata yadda. Dan haka su ne ake ce ma Fatimiyyin. An yi wata daula da ake ce ma Fatimiyyin, tasu ce. Wai daular 'yan Fatima. An yi ta, ta yi khalifofi da yawa a Misra. Sun yi da'awar haka kuma a ƙarƙashin abin nan kusan daular Abbasiyya. Ita daular Abbasiyya sai da ta yi ƙarni 5 a duniya likafarta tana ja. Ƙarni 5, in an ce ƙarni 5, shekara 500 kenan ko? Sai ta shekara 500 likafar tana ja.
Ta yi khalifofi da dama, ta fara miladiya 700 ne da nawa ne, ta ƙare 1200 da nawa ne haka. Ƙarewarta ne daular wannan kuma ta kai Turkiya, Usmaniyya. Wa azalu al-qada' ash-Shafi'i, aqamu al-qubur wal adriha, wa waqa'a bihim 'ala al-muslimin baliyatun 'azima. Sun kawar da hukunci da fiqhun Imamu Shafi'i a waɗannan wurare da suka mamaye. Suka riƙa tsayar da kaburbura da hubbara hubbari. Duk wanda ya mutu daga cikin ire-irensu da waye da waɗanda suke jagoran addininsu, sai an zo an masa gata na musamman a wajen rufe shi, a yi ɗaki, a kashe mai kuɗi, a kaza, a kaza. Irin waɗannan su ne adriha wanda manzo Allah ya hana a yi gini saman kabari, to su sai sun yi wannan. Kai musulmai dai sun gamu da gamansu ta ɓangaren waɗannan mutane. Musulmai sun gamu da gamansu, an haɗu da jarabawa, baliya azima. Falqaramita yuzhiruna al-islam wa hum malahidatun fi haqiqatihim. Qaramita wannan a bayyane suna bayyanar da musulunci, amma a haƙiƙanin su mulhidai ne, ma'ana marasa addini. Addini bai ma da kima a wajensu. Duk abin da zaka ga sun yi, sun kanga addini, sun yi ne don su cimma manufarsu. Kharijuna an jami'il milali wa mazhabihim, wa madhhabuhum murakkabun min madhhabil majusi ubadun nar was-sa'iba ubadul kawakib. Gaba ɗaya sun fice daga dukkanin tafarkoki na addinai da ake da su. Su matafiyarsu wata matafiya ce da aka yi amalgamation, aka hahaɗo ta daga matafiyar 'yan bautar wuta, su ne majusawa masu bautar wuta, da kuma masu bautar taurari aka haɗa. Abinda suka haɗa kenan suka yi ta cuwa-cuwa a duniya. Ibn Kathir ya ce wa kanar muddatu mulkin Fatimiyyin aktharu min 280 sana. Wa Ubaydullah al-Qaddah idda annahu al-Mahdi wa bana madinat al-Mahdiyya. Ibn Kathir ya ce tsawon mulkin Fatimiyawa ya fi shekara 280. Mulkin da suka yi sun fi shekara 280 suna mulki. Ya ce Ubaidullahi al-Qaddah ya yi da'awar mahadiyantaka, amma ya gina wani birni ya sa mai suna al-Mahadiyya, garin mahadiyanci. Amma dai har ya tafi Annabi Isa bai zo ko? To ya tabbata na ƙarya ko bai tabbata ba? Allah ya sauke. Wannan bayani na Ibn Kathir, a duba littafin Al-Bidaya wan Nihaya, volume na 12, shafi na 331. Kuma insha Allah ta'ala za mu dakata a nan sai a kira sallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.